Mu barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa tare da ku a cikin shirin namu na Kallabi tare da ni mai gabatarwa Ummu Kulsum Abdulkadir. Kamar yadda kuka sani, shirin Kallabi shirin ne da muke kawo muku a kowane mako. Shirin Kallabi shirin ne da muke tattaunawa da jajirtattun mata waɗanda suka jajirce suka kafa sana'arsu kuma suka cimma nasara a wannan sana'ar tasu. Haka zalika a yau ina tafi muku daga ɗaya daga cikin waɗannan jajirtattun matan, amma kafin in gabatar muku da ita za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za ku ji ko wace ce, ku dakace mu. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kamar da nake gaya muku, kuna cikin shirin namu ne na Kallabi, inda a yau na ce muku ina tafe da ɗaya daga cikin waɗannan jajirtattun mata, wacce ita ce Hajiya Labiba Kabir Idris, wacce aka fi sani da Asoebi Couture. Masu kallon mu, kamar yadda nake gaya muku, na san kun san ta a shafukan sada zumunta, musamman ma na Instagram. Abin da zan gaya muku, wato kamara yana ɓata mata ma kyau ne, domin kuwa da na kalle ta a fili, gaskiya masu kallon mu, abun ya burge ni. Kayayyakin da nake gani a yanzu na gansu da idona. Bari dai mu ji daga bakinta mu jiyo menene sirrin. To, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barkanmu da saduwa a cikin shirin namu. Za mu so mu ji takaitaccen tarihinki.
Sunana Labiba Kabir Idris, wadda aka fi sani da Asoebi Couture. An haife ni a shekarar 1992 a Lagos State, Nigeria. Amma ni asali na daga Katsina nake, Birdigau, under Malumfashi Local Government, Katsina State. To na girma a Zaria, na je makaranta a Zaria, na yi Table School, primary and secondary school ina, sannan kuma na zo Abuja, na yi aure a 2013. So a lokacin da Abuja, da na fara ABU, amma kuma sai na koma Baze University a lokacin da ni aure. Na yi aure a shekara 2010, ina da yara biyu yanzu, amma a lokacin da nake makaranta ina da yaro ɗaya. To tun bayan lokacin da na yi aure a shekaran shine na kafa business, na fara wannan sana'an na sai da kayan amare da abubuwa. Kuma abin da dai ya sa na fara shine tun bayan bikina da mutane suka rinƙa ganin kayan da na sa, don gaskiya lokacin irin na san dai irin bikina ya yi yawo haka, to tun lokacin kowa sai ya ce ma ina ne kayana, to daga haka sai ni ma sai na fara sassaida kayan. So yanzu haka dai ni ina Abuja. So ni ce mai Asoebi Couture. Shi ne dai tarihi na.
Masha Allah, to za ki iya gaya mana me ya jawo ra'ayinki kika fara, da ma kin ce daga bikinki ne?
Eh to haka ne, amma kuma ba ma shi ɗin ba ne. Gaskiya ni tun ina 'yar ƙarama ina son gayu. Idan za ki ga wata zubin ana cewa kamar ina da 'yar kwalliya.
Masha Allah.
So kin ga haka irin to tun daga haka to sister ta akwai lokacin da wata za ta yi aure, ƙawata ce, to ba ta Nigeria, tana makaranta a ƙasar waje. To shine bayan bikin nawa, ba wai na fara ba ne haka nan kawai. Da na zo irin na taya ta yin abubuwa, na taya ta irin kayana, na yi mata su ashobin ƙawayenta da waye tunda ba ta nan. So bayan na yi wannan ne sai mutane, sai yata ta ce min a'a, kinta irin na haɗa mata komai ba ta nan, in fara in mai da shi sana'a mana. So gaskiya kaman irin lokacin ina 100 level to 200 haka dai na fara sana'an. So kin ga ga karatu, ga aure, ga kuma na zo na haihu. So dai haka na fara kaɗan kaɗan, a gida nake yi gaskiya. To lokacin da nake 200 level abubuwa sun mun yawa, gashi lokacin Instagram page ina mutane da yawa sun san ni, to sai irin abun ya mun yawa. To shine sai na ce to gwara dai ina ga in buɗe wuri in samu wanda zai rinƙa kula min da shi, ina zuwa makaranta kuma. To a haka na fara gaskiya, ba wai na shirya zan yi wannan sana'an ba ce. To kuma bugu da ƙari kin san ina da son kaya da sauransu. So da duk abin da duk in ko da 'yan uwana ne haka za su sai kaya aka tambaye ni da Allah in sai wannan wani ɗinki zan yi, to ina da irin wannan. Na san dai yana daga cikin abubuwan da nake so. So ba wai na planning in yi wannan sana'an ba ne.
Masha Allah. To a lokacin da kika fara, wane ƙalubale kika fuskanta?
Eh to gaskiya a lokacin da na fara, abin da na fara lura da shi shine matsalan kin san sabon sana'a ce, wasu kamar a ce ba su yarda da irin to haka kawai irin ni tunda ba shago ba ne da ni, irin ba kuma da kayan a ƙasa, irin in ce zan yi order, kin gane, to da irin wannan rashin yadda. To kuma ki ga wasu ma 'yan uwanka ne amma sun san kana yi, ba za su yi a wurinka ba, sai dai su je su yi a wurin wani.
Sannan kuma sai dai matsalan dai kawai rashin dai yadda na mutane. Tunda a lokacin gaskiya ba ina da kayan ba ne a ƙasa. So shine ɗan matsalar da na samu kenan. Amma da na zo na fara kawo kayana, ina yin su aso oke a gida da sauransu. In ka zo za ka gani, gaskiya tun daga lokacin kuma ban da wata matsala.
Masha Allah. A yanzu kuma da kike ciki, akwai wani ƙalubale da kike fuskanta?
Eh to, yanzu gaskiya ni dai ƙalubale ɗaya ne, in dai ba tsadan dalan nan ba. Gaskiya bani da wani ƙalubale.
Da kuma rashin wuta.
Da kuma rashin wuta muna fama da shi. To kin ga ai matsalar managing business ɗin ne wahalan yanzu. Wadda irin harkar su mai, fetur da sauransu. Inda dole mu running a gen a rana, dole shagon mu dole akwai wuta.
Haka ne.
So kin gani matsalan kenan kawai da muke fuskanta yanzu.
Masha Allah. To a yanzu da aka zo kuma zamanin masu saida kayan amare yayi yawa, ko za ki gaya mana abin da ya bambanta naki da na sauran?
Eh to, gaskiya ba fariya ba, akwai bambanci sosai saboda kin san an ce a daɗe ana yi sai gaskiya.
Sosai ma.
To shekara 9 ina yin wannan abun. So kin ga ai zan ta growing, ina canzawa. Da ina zuwa Dubai in sayi, da Dubai ne kaɗai nake siyan kayana in ɗan wannan dai, amma yanzu kin gani gaskiya ina yin ma nawa designs ɗin na kaina.
Masha Allah.
Sannan kuma amare ma yanzu in suka zo, in kina so zan iya miki customize naki ke kaɗai. In kina so in miki customizing material ɗin ki kaɗai. Kuma kin san yanzu na fara kama I'm a stylist. In zan baki in ce ga ɗinkin da zaki, zan duba irin kalar jikinki in baka shawara. To gaskiya wannan yana daga cikin abubuwan da na san cewa wani mai sai da irin wannan kayan baya yi. Dan in amarya ta zo, kamar to zan ce ta zo daidai komai za a mata. Zan nuna mata, zan bata shawaran style ɗin da za ta yi, zan nuna mata gashi irin to ki sa wannan, in kina so kuma in mata nata material ɗin daban. To duk wannan, to gaskiya ina ga abin da zan ce kenan nake yi da wasu ina ga da suke irin sana'a ta ba sa yi.
Ba sa yin shi. To kamar yadda kika ce kina customizing naki design ɗin. Kenan kina zanawa, in amarya ta zo zaki iya zana mata yanayin yadda asalin yadin ta zai fita a kai kamfani a buga ko?
Ƙwarai. Kin san kamar a ce material ɗin amare yawanci aikin hannu ne na su stones da su beads da abubuwa. To lokacin kawai zaki gani maybe akwai wani flower kusa da ni, zan iya kallon ta in yi deciding, okay to wannan flower zan zana, za mu haɗa. Zan iya kallon wani abu in kamar mutum ma zai ce min ga shi bai san irin manya manyan pattern, ita ga abin take so. In har ka zo ba maybe ka zo shagon mu, maybe abin da muke da shi ba shi kake so ba. Haka sannan kuma muna ɗaukan inspiration from irin su Pinterest, from manya manyan designers na duniya irin su Elie Saab Couture, su Zuhair Murad. Muna using ɗin fabrics ɗinsu kamar as inspiration in nuna ma amare ko da ban da shi, in kana so sai in maka. Eh, haka.
Kai in aka yi sai a kawo maka.
Sai a kawo maka, special order muke kiran shi. Ina ɗaukan kamar a ce wata ɗaya. Saboda kin san mostly bridal fabrics da hannu ake yi. Amma kin san da yake ba wai bridal fabric kaɗai nake yi ba, ina yin su asoebi da sauransu.
Haka ne.
Idan ka zo ka ce min kana son asoebi kala kaza, zan iya, ina da samples daga wurin suppliers, zan iya nuna maka ka zaɓa sai in kawo maka in kaman har abin da muke da shi bai maka ba. So gaskiya inda na san da cewa irin when it comes to sana'an nan irin na ɗan yi zarra kenan.
Eh. Masha Allah, to a ciki irin in ka ba da wata ɗaya ba kya samun matsala na wasu amaren da za su kawo maka abu su ce maka yanzu yanzu suke so kuma abu mai kyau?
Eh to ai kin san da yardar ka ne, idan ka zo ka ce min kana so, to za ki aje at least 70% deposit. In kika aje 70% deposit sai in miki order, kuma zan gaya miki cewa sati 3 ne, wata ɗaya, amma da sati ɗaya, saboda kamar maybe an samu matsalar shipping dan da in aka tura kaya to baka sanin lokacin isowan shi, sai in kawai dai Allah dai yayi ya iso.
Haka ne.
So wasu amaren sukan yi, amma bayan da zaka in kaya sai in ce musu idan kaya ya riga ya taho ba iyawa na ba ne zai iso da shi, ikon Allah ne. In ya iso to lokacin shi kenan. Amma dai kisan dole dai zaka samu matsala na mutane da maybe ka ba da lokaci, sannan kuma su ma daga wurin turo kaya matsala, maybe su ma aiki ya musu ba su gama da wuri ba. To sa dai nake ɗaukan 3 weeks ɗin nan, saboda wata zubin ma wasu zaki ga sun yi sa'a ma kafin 3 weeks ɗin ina da wasu kaya sai a sako man a ciki. To haka.
Masha Allah, to ya kike daidaita lokutan ki da lokacin sana'arki?
Kamar lokacina na kula da gida.
Na gida yauwa.
Eh to gaskiya kin ga kamar da na fara, lokacin da na fara sana'an nan tawa, matsala ɗaya nake samu, ina makaranta. Gashi lokacin ina da yaro ɗaya. So kin ga matsalan da zan ce nake samu mostly shine a lokacin Waya, ansa waya ko da yaushe ni nike ansa waya, ni nike karɓan order, ni nike yin abuna, ni nike komai. So kin ga kuma a lokacin at least mijinka na son ya samu hankalinka, ga na yaro, ga na waye, duk da dai kana da masu taya ka, amma gaskiya irin kullum zaki ka dawo gida a gajiye, sannan maybe kin san kai waya da customer wannan maybe ya ɓata maka rai. To gaskiya a lokacin it was very very hard for me. To amma kin ga kamar an ce in ka fara abu lokaci ina ta yi, to da na zo na kusan gama makaranta sai na ɗauka irin assistant haka, sai kuma na buɗe shago. To kin ga ko bana nan zaka zo shago, zaka ga kaya, zaka zaɓa, zaka saya, to sai abu ya rage min. Sannan kuma gaskiya abu ɗaya nake ƙoƙari, duk inda Saturday da Sunday yayi ba ruwana da shagon nan kuma. Gaskiya in dai ba on appointment ba. Saboda gaskiya na sa raina gwara in ɗan zauna da family ɗina, mu fita, in ƙara dai kin gane shaƙuwa da yaranka da mijinka da sauransu. Haka nake Asabar da Lahadi bana zuwa shago kuma bana, amma in ka kira ni a waya zan ɗauka da sauransu, amma bana aiki. Sai dai in on appointment, idan ka ce min lalle kana so dai ka gani, to zan iya zuwa mu haɗu.
Masha Allah, bari mu je hutun rabin lokaci. Masu kallon mu, za mu je hutun rabin lokaci a cikin shirin namu, idan muka dawo za mu ci gaba, ku dakace mu. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan yanzu kuke kunna talabijin ɗin naku, kuna cikin shirin namu ne na Kallabi, inda muke tare da Hajiya Labiba wacce aka fi sani da Ashobi Kujo. To barkanmu da dawowa.
Barkanmu da warhaka.
Baya ga shi wannan sana'a na wato sai da kayan amarya, akwai wani sana'a da kike a gefe?
To gaskiya babu wani sana'a da nake yi. Saboda ni ina da wani kaman a ce principle na tunanin cewa idan kamar nan ne wurin cin abincin ka, nan kake samu, to kar kai zari, ka tsaya a wuri ɗaya. Sannan gwara ka saka energy ɗinka gaba ɗaya da hankalinka a wuri ɗaya, ta inda yanzu in na ce zan yi wancan, zan yi wancan, to ba za ka zama focus ba. Inda na taho ina son in san inda zan kai. So idan in kamar na ce zan fara yin wani, maybe in ce zan shiga maybe yanzu hala wani harkan maybe su Uber, maybe in ce zan fara su side business. To kin ga irin wannan su maybe in ce zan yi Uber, zan yi waye, sai in ga ɗauke hankali na lokacin da ya kamata in zauna ina tunanin me zan ƙara ma nan, to kuma hankali na zai zama zai rabu. To gaskiya bana tunani, sai dai a cikin irin wannan business ɗin in ƙara buɗaɗa shi, maybe in fara irin su bridal takalma, su clutch, irin wannan abun. Irin to amma gaskiya bana da tunanin ƙara maybe wani abu haka na gaba, sai dai a cikin irin wannan fabric, irin fashion line in ƙara wani abu yauwa, ko maybe in ce ɗinki da sauransu. Kin ga duk yana cikin abuna, ba zai ɗauke min hankali gaba ɗaya ba.
Haka ne. A yanzu kenan iya duka kike sayarwa su amare, ba ɗinki, ko kuma in har mutum?
Gaskiya bana ɗinki, amma ina da telolin da nakan yi aiki da su. Idan maybe ka zo nakan referring ɗinka to them, sai kuma suna bani discount. So in ka zo kamar daga wurina akwai certain percentage za su ce to okay ni na tura ka, in na musu na ce to gashi Allah ina da amarya ina son a mata ɗinki, to sai ki ga sun bani discount. To wannan privilege ne sosai, tunda in ka je maybe on your own ba lallai su baka wannan discount ɗin ba. Gaskiya bana ɗinki kuma bana da shi tunanin yi, saboda harkar teloli harkar wahala ne.
Masha Allah. To a kowane lokaci muna ganin ki cikin kwalliya, musamman ma da kayan amare. Menene sirrin?
Eh to kin gani an ce menene aka ce in kana da kyau ka ƙara da wanka, kuma an ce Laraba mai kyau tun daga ko na manta dai wani abu da ake cewa.
Juma'a.
To ai in ban sa an gani ba za a san ina da shi ba. To kin ga dole in saka in gani, in an gani nayi kyau, nayi irin na yi wasu photoshoot in ɗinka kaya in sa, don kuma idan ina son gayu dama ni. Ina son hoto da sauransu, zaki ga ina yawan yin photoshoot in sa kayana. To kin ga idan zaki ga duk leshin da na ɗauka, na ɗinka, na saka, na yi posting a page ɗina. To ina tabbatar miki cewa ki ba leshin nan satuka ya ƙare, saboda in na saka sai in ga kamar nan da nan Kowa au ashe haka ma yake, to sai kiga ai ta siya.
Ya fita.
So kin ga kamar wannan sa kiga yawan ba wai kawai ina sa kayan ba ne in zauna, ina da dalili na ina sa ne in yi tallan kayana. Abin da yasa nake yawan ɗinka irin kayana kenan.
Masha Allah. To me yafi burge ki a wannan sana'ar naki?
To gaskiya abin da ya fi burge ni a wannan sana'an nawa shine na ɗaya gaskiya irin kin ga kamar a ce in ga na haɗa amarya, in na ga hotonta in ci irin duk ni ne na taya ta wannan ni ne. To sannan kuma idan kana interacting da su, kin san amare sukan zama emotional. To gaskiya ni kuma sa'a na ɗaya bani da fushi.
Ina da haƙuri, ban da fushi. Za ki ga wata maybe kin akwai wanda wani ma maybe zai maka magana da sauransu. Amma dai gaskiya daɗi na in ga amarya ta yi kyau, in na ga hotonta to sai in ga cewa irin wannan aiki na ne fa, creativity na ne, duk da dai ba wani na ɗinka ba wata zubin, amma dai da idea na. Sannan kuma in na ga ana sa kayana, da kin ga ko da a history ne za a ce ai lokacin biki na kayan Labiba na saka da sauransu. Kin ga gaskiya wannan yana daga cikin irin abin da nake jin farin ciki sosai na ga amare sun sa kaya.
Masha Allah. To nan da wasu lokuta wane buri kike da shi kiga wannan wajen naki ya kasance?
Gaskiya ina da babban buri. Buri na shine in ga wannan kayan nawa ya je duka ko ina, in fara yin nawa ma gaba ɗaya, a ce in ka shigo shagona ni ne designing each and every lace. Sannan kuma nan da shekaru in ga cewa ina da branches a within Nigeria, in buɗe shago ma har a ƙasashe. To buri na kenan.
To Allah ya tabbatar da alkhairi. To menene sirrin matsayin da kike ciki a yanzu a wannan sana'ar naki?
To gaskiya babu sirri, ni dai kawai ina cewa ni I am a child of grace, kuma dai consistency shine ya kawo ni wannan lokacin gaskiya, da growth. Consistency and growth. Sannan kuma gaskiya dan tunda na fara sana'ar nan ba zan taɓa cewa na cuci wani ba, ko na ci maka kuɗi, ko na saida maka kayan banza na maka. Kin ga duk irin wannan abubuwan suke sa mutum in ya fara ka fara samun bad name. To gaskiya tunda na fara sana'ar nan, I don't think in aka faɗi sunana a wani wuri in ba a yabe ni ba, ba za a zage ni ba. Sannan kuma gaskiya consistency shine, saboda kisan wasu zaki ga sun kama sana'a yau, gobe sun canza, jibi.
Sosai ma.
So ko da ma a ce maybe baka ciniki ba, ka ci gaba da yi pushing. To gaskiya dai abin da kawai zan ce kenan ya kawo ni inda nake.
Masha Allah. To daga ƙarshe wani shawara zaki ba wa mata, musamman ma matan aure waɗanda suke zaune ba sana'a, kawai ana nema sai an ɗauka an ba da?
Wallahi gaskiya shawaran da zan ba mata, ina matuƙar son in ga mutum na samun na kan shi. So abu ɗaya zan ba mata, wallahi ba zan ce wai na tashi ba ne ranar ɗaya na yi wannan abun, kuma ba wai kuɗi na ajiye account ɗina na tara na tashi na fara sana'an nan ba. Wannan business ɗin na fara shi ne da, ya zan ce, irin karɓan order, ka karɓi order, ka wannan ka sai ka je ka siyo wa mutum, kamar ka nuna wa mutum hoto. Da haka na fara. Sannan kuma gaskiya mijina shi ma ya zo ya bani ɗan jari haka na fara da sauransu, ya supporting ina in wannan way ɗin. Sannan kuma abin da zan ce musu shine kar ka zauna haka nan ko yaya ne, duk abin da, tunda kin ga Allah na kowa ne, duk abin da ka sa a gaba, kamar a ce Allah ke saida mana. Kamar wata rana sai in ce in ban saida ba yau to bani da rabo kenan. To abin da zan ce ma dai mata shine a tashi a nemi sana'a. Sannan kuma, ya zan ce, kada a kama banda yau an fara wannan a canza. In kika ɗauka in yau turaren wuta kike saidawa, ka a ce ke ce kin kwaso wancan, ki tsaya a san ki fa wannan. Saboda kamar ni yanzu da kin kira sunana, idan mutum ya ce ma wata yanzu, "A da Allah ina zan samu bridal material?" Da an tashi ko za a kira sunana. To amma in kina saida abu 10, wanne za a zaɓa a kira sunan ki? Gwara ki fice a abu ɗaya. So shine abin da zan gaya musu gaskiya kawai. Sannan kuma su riƙe gaskiya, saboda kin san yanzu duniyan nan shine mutum dai zai baka kuɗin shi ka bashi abin banza ba.
Sosai.
To shine. To sannan dai kar dai a zauna haka. In dai akwai yanda za a yi a fara, ba wai sai kin jira miji ya ɗauko ya baki ba, ko kuma maybe wani ya tallafa maka, a'a. Zaka in abin da kike da shi, wasu zaki ga in yau ma gwal ne da ke kina ajiye da shi a ɗaki, ba abin da kuma baki da sana'a kina da shi, ki saida, ki fara, ki je ki fara sari, zaki ga cewa Allah ya sa miki albarka, saboda Allah shi na kowa ne. Ba rawa ne ma Allah ya buɗa min wannan sana'an ba gaskiya. Kawai na san dai cewa na irin ba forcing kaina ban, amma na san cewa effort ne. Na saka 100% effort ina, kuma ba na wasa da sana'ata, kowa ya san wannan. Da safe inda kowa zai tashi ya tafi office, ni ma haka zan shirya in zo shagona in zauna. Sannan kuma sai ka saukar da kai, banda girman kai. Duk wanda ya zo, tunda an ce customer is always right, to abin da dai kawai sauƙin kai dai da sauransu shine dai zai kai ka inda kake. Sannan just be humble.
Masha Allah, to gaskiya mun gode da wannan shawaran, da fatan mata na gida kun ji dai abin da Hajiya Labiba ta gaya muku. To masu kallon mu, duka duka dai a nan muka kawo muku ƙarshen shirin namu. A madadin waɗanda suka ɗauki nauyin kawo wannan shi da kuma baƙuwar tamu ta yau, da ni mai gabatarwa Ummu Kulsum nake cewa ku huta lafiya.